Da ke kai hare-hare kan jama'a a arewa maso gabas sun kashe ma'aikatan agaji da suka sace a watan Yuni a Borno. Ɗimbin sojoji da aka jibge bai hana mahara kai hare-hare ba a garuruwan jihar Katsina. Mu'assasatu Shuhada ta gabatar da mu'tamar don ƙarfafa 'yan uwa akan biyan haƙƙin shuhada a Tsafe, jihar Zamfara. Muna ɗauke da rahoto akan a cuci maza da wasu matan suke yi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na labaran Almizan, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan ja ragamar shirin. Mahara sun ci gaba da kai hare-hare a garuruwa daban-daban a jihar Katsina duk da ɗimbin sojojin da aka jibge da kuma kuɗaɗen da ake kashewa. Hari na baya-baya shine wanda suka kai ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Batsari, inda suka kashe mutum biyu, ciki har da limamin garin. Wannan harin na zuwa ne ƙasa da awa 24 da wanda maharan suka kai garin Zakka da ke yankin ƙaramar hukumar Safana duk a jihar Katsina, inda suka sace mutum 17. Haka zalika mahara sun je ƙauyen Kalgo da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, inda a nan ma suka yi awon gaba da wasu mutane, yayin da suka mamaye garuruwan Daurawa da Ajiya da ke ƙaramar hukumar Batsari. Rahotanni daga wasu garuruwan jihar irin su Batsari, Dutsin-Ma, Jibiya da Faskari sun nuna yadda jama'a ke cikin tsoro da fargaba, ganin hatta jami'an tsaro ma ba su tsira daga hare-haren maharan ba. Mayaƙan da ke kai hare-hare kan jama'a a arewa maso gabas sun kashe ma'aikatan agaji da suka sace a watan Yuni a Borno. Ƙungiyoyin agaji na Action Against Hunger da International Rescue Committee sun tabbatar cewa ma'aikatansu na cikin waɗanda aka kashe, yayin da suka bayyana matuƙar kaɗuwa da baƙin cikinsu a kan wannan kisa. Wani bidiyo da aka fitar a watan jiya ya nuna ma'aikatan agajin da aka kama sun yi bayani, tare da roƙon hukumomi su sanya baki don a sako su. Shugaba Buhari ya ɗaura alhakin kisan kan ƙungiyar Boko Haram, tare da shan alwashin kamowa da hukunta su. Ƙarshen labaran kenan, sai rahotanninmu da Halima Bashir za ta gabatar.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan sashi na rahotannin Almizan wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Ganin yadda 'yan bindiga a arewa maso yamma da 'yan ta'adda a arewa maso gabas suke samun nasarar kashe sojoji a Najeriya a 'yan watannin ya sa jama'a na gaskata zargin da aka jima ana yi cewa sojoji na fama da ƙarancin kayan aiki a fagen daga. Ibrahim Musa ya rubuta mana rahoto na musamman akan wannan labarin.
Hari mafi muni na baya-bayan nan shine wanda wasu mahara suka kaddamar a ranar Asabar ɗin da ta gabata kan sojojin runduna ta 72 da ke aikin wanzar da zaman lafiya, inda suka yi musu kwanton ɓauna suka kashe 16 tare da jikkata wasu 18 a dajin Shimfiɗa da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. A wani labari kuma, akalla zaratan sojojin musamman su 67 ne maharan Boko Haram suka kashe a wasu tagwayen hare-hare na kwanton ɓauna da suka kai musu a garuruwa daban-daban a jihar Borno a mako guda. Ta yiwu hakan ya sa a makon nan Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana damuwa da takaici dangane da yawaitar waɗannan hare-hare da kashe-kashe. Cewar majalisar, zai yi wuya a shawo kan matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar idan ba a wadata sojoji da kayan aiki na zamani ba. Cikin sati 2 ko 3 da suka wuce, Najeriya ta rasa sojoji fiye da 40, wanda kuma wannan ba ƙaramin abu ba ne. A ganinsa, akwai buƙatar a matsa gwamnati lamba domin ta inganta aikin sojoji ta hanyar ƙara samar da ƙarin sojojin da kuma kayan aiki. Sai dai abin takaici, an ruwaito babban hafsan sojan ƙasar Najeriya, Janar Tukur Buratai, yana cewa satar mutane da garkuwa da su da fashi da ta'addanci za su zo ƙarshe ne kawai idan 'yan Najeriya sun ga dama, saboda wai su ne suke zaune da 'yan bindigar, a cewarsa. Buratai ya faɗi haka ne ranar Litinin, jim kaɗan bayan ya gana da Shugaba Muhammadu Buhari a fadarsa, inda ya ce 'yan ƙasa ba sa ba su goyon baya ta hanyar ba su bayanai.
Amma suna zargin jami'an tsaro da gazawa. Wato maimakon su fahimci gazawarsu a wajen samar da kayan aiki da maƙudan kuɗaɗen da ake ba su, suna zargin jama'a fararen hula. To yanzu Arewa da Najeriya ma gaba ɗaya suka so maganin matsalar tsaro. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Musa, Almizan TV.
'Yan uwa Sisters almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Potiskum sun gabatar da taron ƙarawa juna sani na wuni ɗaya a ɗakin taro na Nasirul Mahadi Sharfuddin da ke Kudiya Potiskum. Wakiliyarmu Maimuna Ayuba ta halarci taron, ga rahoton da ta aiko mana.
Taron ya samu halartar dukkan matasa sisters da ke garin Potiskum tare da iyayensu baki ɗaya, inda manyan maluman da suka samu halartar taron sun baje kolin jawabansu kan darussa masu muhimmancin gaske da kuma jan hankulan matasan game da makircin Yahudawa kan harka Islamiyya da kuma yadda ita jahiliya ta dage gurin lalata tarbiyyar matasan. Kowane malami idan ya tashi jawabi yakan ja kunnen sisters da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, ganin yadda tarbiyyar matasa ya taɓarɓare a yanzu, kuma hakan ba zai rasa nasaba da sakacin iyaye sisters ba. A ƙarshe Malam Bala Afuwa ya yi jawabin rufewa da jan hankulan 'yan uwa game da haɗin kai, domin shine sirrin samun nasara. Daga cikin jawabinsa yake cewa kowace al'umma idan tana son ci gaba sai ta haɗu ta dunƙule wuri guda, amma idan aka samu rarrabuwa sai Allah barku da kawo kanku, sannan makiya su ci galaba a kanku. A ƙarshe ɗaya daga cikin wakilan sisters ɗin ta yi jawabin godiya ga maluman da suka gabatar da jawabai, aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe.
Ma'assasatul Shuhada ta gabatar da mu'tamar don ƙarfafa 'yan uwa biyan haƙƙin shuhada a Tsafe, jihar Zamfara. Wakilinmu daga Tsafe, Abdullahi Alkarazubi, ya halarci zaman, ga rahotonsa daga Tsafe.
Mu'assasatu Shuhada yankin Shahida Sumayya ta gudanar da mu'tamar na wuni ɗaya a garin Tsafe da ke jihar Zamfara. Mu'tamar ɗin mai taken kyautata alaƙa tare da sanin wajibcin biyan haƙƙin shahidai an fara shi ne da sanyin safiyar ranar Asabar 18 ga watan 7 shekara ta 2020. Bayan buɗe taro da addu'a daga bakin Malam Aliyu Waƙaf da kuma karatun Alƙur'ani mai tsarki daga ɗalibi Mahadi Musa. Su ma mawaƙan Ittihadu ba a bar su a baya ba wajen rero baitukan ƙarfafa 'yan uwa akan biyan wannan haƙƙi na Mu'assasatu Shuhada. Mu'tamar ɗin da ya ƙunshi maudu'o'i kamar haka: shahada da faralolin shahidai da kuma haƙƙin shahidai akan 'yan uwa, wanda Malam Kasim Abubakar wakilin 'yan uwa na Tsafe ya gabatar. Sai kuma maudu'i na biyu mai taken gaskiya da riƙon amana a wajen tafiyar da aikin mu'assasa, wanda Malam Sama'ila 'Yan Kuzo ya gabatar. Maudu'i na ƙarshe shine nasarori da matsalolin mu'assasa na da da na yanzu, wanda Malam Bashir Abdullahi Hubbara Sokoto ya gabatar. Da ƙarshe Malam Mai Nasara Ibrahim Sokoto ya yi jawabin kammalawa, inda ya ƙara jawo hankalin 'yan uwa akan sauke wannan haƙƙi na ₦100 kacal a wata, wanda su da kansu ne suka ɗora wa 'yan uwa, da kuma illar da rashin biyan wannan haƙƙi ke haifarwa wajen gudanar da ayyukan wannan mu'assasa. Da ƙarshe an yi addu'a aka sallami jama'a. Abdullahi Alkarazubi Tsafe, Almizan TV.
Kiwon kaji sana'a ce da jama'a da dama suka runguma, musamman mata a arewacin Najeriya. Wakiliyarmu Hannatu Yusha'u Suleiman ta rubuta mana rahoto akan wannan.
Kiwon kaji na cikin hanyoyin da kan kawo kuɗi ko riba, sai dai kuma yana jawo asara in ba a yi shi yadda ya kamata ba. Kajin sun kasu kashi-kashi, akwai masu ƙwai da kuma na nama. Galiban ana tahowa da su ne suna ƙanana daga kudanci zuwa arewa, kimanin tafiyar kilomita 800. Masana a wannan fannin sukan ƙarfafa batun allurai, ba da magunguna da kuma kula da su kamar yadda uwa ke kula da 'ya'yanta a matsayin hanyar cin riba da gajiyar kiwon kaji. Masana harkar kiwon kajin suna ƙarfafa batun tsaftace muhallinsu tare da kula da yanayi da ake ciki na zafi ko sanyi, wanda hakan kan baiwa kajin damar samun isasshiyar lafiya da za a ci gajiyar kiwonsu. Kula da kamfanin da suka ƙyanƙyashe kajin da za a siya da kuma la'akari da abincin da ake ba su wasu hanyoyi ne da kan taimaka wajen rage yawan asara a sana'ar kiwon kajin, kamar yadda masana suka bayyana. Ƙarshen rahoton kenan, Hannatu Yusha'u Suleiman, Almizan TV a Kaduna.
A madadin Halima Bashir wacce ta gabatar da rahotanni na wannan mako, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu haɗu a mako na gaba. Bisalam.